Abin da zan faɗa na ƙarshe, matakan tarbiyya da malamai suke faɗa na cewa mutum na farko ya tabbatar ya koya ma 'ya'yansa da iyalansa aƙida ingantacciya, at-tauhid, tauhidi da aƙida sahihiya, da kuma darasi na musamman akan imani, don imani ne kaɗai zai cece ma wannan lokacin da aƙida ingantacciya, a inganta aƙidar mutane akan Allah da lahira, al-imanu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine matakin farko. Abu na biyu, mu fada ƙarfi akan harkar ibada, a dinga ƙarfafa mutane akan harkar ibada da zuwa masallaci da kamsu salawati da yin azumi, da ƙarfafa yara da mata da al'umma, da gina masallatai da cibiyoyin ilimi domin a ɗauke hankalin mutane su shagala da ibada. Abu na uku shine harkar ilimi, ilimin nan na addini da na zamani. Alhamdulillah, yanzu ana ta buɗe makarantu da shafuka na koyar da karatun Ƙur'ani, da koyar da tajawidi, da koyar da Larabci, da koyar da ilimin na zamanin ma, da masu kuma ƙoƙarin haɗa ma ilimin zamanin da na addini suna koyarwa. Irin waɗannan da suke da irin waɗannan ilimin yanzu, ba don an ɗauke ka lecturer a jami'a ka ɗauka yanzu duniya ce jami'ar. Idan kana da basira, kana da ilimi, ɗalibanka su buɗe maka shafi kana karantar da duniya. Yanzu haka mafi yawan Turawa masana, kana cikin YouTube suka ja ga wani professor masani a fanni kaza, amma ya buɗe channel a YouTube yana karantar da ɗaliban da basu gane wannan fannin ba a duniya. Sai kaga ya samu followers miliyoyi a duniya da suke ƙoƙarin wannan fannin. Kai, har ma yanzu an fara yin zumunta tsakanin masu fannoni daban-daban, suna haɗewa su buɗe shafi, a ce wannan shafi ne na masana lissafi na duniya, suna da platform, suna shiga suna tattauna harkar lissafi, kuma suna taimakawa mutane a harkar lissafi. Wannan masana harkar kimiyya ɓangare kaza, waɗannan masana harkar kaza, sun buɗe shafi, sun tattara kansu a duniya, suna shigo da ɗalibai masu sha'awar wannan fanni. Wannan ma yana ci abin da yake taimakawa wajen ƙare ɗauke hankalin mutane daga bin shiririta. Kuma alhamdulillahi, lissafin da muka samu yanzu na ƙarshe cewa mutane sun fara dawowa zuwa ga Allah, musamman mata. Akwai bishara sosai. Bisharar da zan gaya muku shine wani abu da ya faru a Kano kwanan nan. Wani injiniya Nasiru daga jihar Katsina ya zo, muka gaisa da shi, sai ya ce min, "Malam, ba ni shawara, na yi masallatai, na yi makarantu, yanzu a ganin ka wani aiki kuma ya kamata na wa musulunci?" Sai na ce harkar bunƙasa ilimi, musamman na mata. Sai ce, "To me kake gani?" Sai na ce akwai yara mata da yawa da suka haddace Alƙur'ani izu 60, suna nan zaune a gida, iyayensu ba su da halin da za su ɗauki nauyin su ci gaba da karatu. To ka ba da tallafi mu ɗauki koda yara 10 ne su je su karanta wani fanni da muke ganin mata akwai buƙatar mata su yi shi. Sai ce min, "To ka tsara malam, ni kuma insha Allah zan ɗauki nauyin." Sai na kirawo ɗalibai na ce musu ku sanar, ko kuma ni ya kamata in yi sanarwar da kaina. Sai na ce dukkan wacce ta san ta haddace Alƙur'ani izu 60 gangariyar tilawa, sannan ta gama secondary school, tana da credit 5, akwai English, akwai maths, akwai physics, akwai chemistry, akwai biology, sannan ta yi JAMB, ta samu maki daga 130 zuwa 170 zuwa sama, sannan kuma JAMB ɗin nata na 2022 2023, to ta zo cibiyarmu ta Darusun ta Zamzam Educational Initiative domin a yi mata interview, za a bata scholarship na karatun nursing shekara 5 kyauta. Na ɗauka za a samu irin biyar ɗin nan, ko huɗu ko uku ko biyu ko ɗaya. Da muka sa ranar da za a yi, muka tanadi ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko, security a bakin gate, waɗanda in suka zo sai kin nuna takaddun tukunna sun yi miki rijista. Ɓangare na biyu, waɗanda za su miki interview su tabbatar cewa waɗannan abubuwan naki suna nan, su arranging ɗin takaddun sosai. Na uku su ne waɗanda za su yi interview. Muka ɗauko ƙwararru daga Jami'an Bayero, daga colleges daban-daban, wata ƙwararriya ce a maths, wata a English, dukkan fannonin nan biyar muka nemi ƙwararri. Sannan muka nemi gangararrun alarammomi waɗanda suka taɓa wakiltar mu har suka zo na ɗaya a duniya, muka ce ku zo ku yi mana ɓangaren Ƙur'ani. Kun san mutum nawa suka zo? 370 da wani abu. Wallahi sai na ji wani farin ciki a raina, na ce, a yara 'yan mata har 370 da wani abu suka zo da hadda Ƙur'ani. Dan da wacce ta bata haddace wani abu ba za ta zo ba. Sai aka zo aka yi tsari, aka fara da ɓangaren hadda, sai aka kasa izu 10 nan, izu 60, Kowane izu 10 za a ja miki ja biyu, za a miki ja 12 kenan, don a tabbatar sama, ƙasa, tsakiya, gefe dukin iya. Da aka fara, malam, kusan sai yaran nan kusan dukansu akwai haddar, sai dai ɗan gyara-gyara kawai. A'a, mu da muke neman 10, sai muka ce to a duba waɗanda suka fi kowanne yawan maki, takardun suka fi kowanne cika. Malam, sai wata mu'ujiza ta bayyana. Duk yarinyar da ta fi cin maki a haddar Ƙur'ani, to kuma ta fi cin na boko. Duk wanda muka ga takardunsu na bokon ya fi kyau, to kuma a ɓangaren haddar, haddarsu kuma ta fi ƙwari. Wato bokon, ƙur'anin ya taimaki bokon. Wacce ta ƙware a ƙur'ani ba ta faɗuwa a bokon, ta fi cin bokon. Sai aka ware 35 waɗanda suka samu high mark, kuma a cikin 35 ɗinan 10 za mu ɗauka. Muka kirawo mai university, Khadija University, don muna da private university yanzu sun kai kusan 10 a Kano, wanda da shi aka yi ya faɗi, shi ma ya taɓa bani yara guda biyu nan 'yan Gombe marayu, muka kai su, suna nan suna yin nursing su ma na shekara 5. Saboda haka muka kira VC ɗin, aka tattauna, suka gaya mana ƙa'idodinsu, aka haɗa mu da rijistara da waye da waye dai aka gama komai. Ina gaya masa sai ya saka kuɗin gabaki ɗaya na shekara 5 na yaran guda 10. Sai muka cikin 35 ɗin sai muka zaɓi 10. Da muka zaɓi 10, sai muka yi musu waya, ku zo za a tattauna da ku domin kun samu nasara, za a je kuma a ga sauran sharuɗa da za a cika domin ku je ku fara karatu. Cikin waɗannan sai aka samu guda tara sun zo, ɗaya ɗaya ba ta samu wayar ba, ba a same ta a waya ba. Sai aka samu guda tara a cikin wannan 10, sai muka ɗauko ɗaya a cikin waɗannan ragowan 25, sai muka cike. Sai aka musu interview, aka shirya su da iyayensu da wakilanmu, aka tafi jami'a, aka je aka gabatar da su, aka yi komai, aka yi komai, aka gama registration, aka gama komai, suka fara karatu, muka taho. Sai yarinya ita wannan ɗaya sai ta samu labari daga baya, ita wacce ta samu, ita ma ita ce mafi ƙarancin shekaru a cikinsu. Sai aka zo aka ce mun ga wannan yarinya bata samu ba. Da muka bincika, babanta kuma shine babban limamin unguwarsu. Sai muka ce to yanzu ya za yi? Allah cikin ikonsa sai ga wani ya ce min, malam, kana Kano? Na ce eh. Ce to na shigo daga Niger State, zan zo mu gaisa. Na ce to Allah ka haka lafiya. Da ya zo muka gaisa, sai na ce yauwa, kafin ka tafi ga wani aikin alheri, kaji kaji kaji, akwai wata yarinya kaza kaza. Sai ya ce malam, an gama, a haɗa ni da jami'ar. Aka haɗa shi da shi. Nawa ne? Suka ce 4,700,000 da wani abu. Nan take ya ɗauko ya sai ya transfer, ya ce mun kuma ga 100,000 a bata, gobe ta shirya ta tafi. Da na kira babanta nake gaya masa, sai ya ce malam, tsaya ne sujudu shukuri. Ya sujudu shukuri, ya kira babanta aka gaisa. Na ce ta shirya gobe ta tafi jami'a, ita ma ta je ta fara karatu, ga wani bawan Allah ya ɗauki nauyin ta. Shi mai jami'a sai wasu magana, sai ga mutum biyu su ma sun bugo min waya, malam, cikin yaran nan 35 da suka rage, mu ma za mu ɗauki nauyin guda biyu, akwai abokina zai ɗauki nauyin guda ɗaya. Yanzu kusan waɗannan suna nan suna ta tafiya ɗaya bayan ɗaya, suna tafiya suna yin karatu. To sai na fahimci ashe duk da muke ganin wancan janibin mara kyau, to kuma akwai yara da suka dage suke yin karatu. Wani ma da na kai masa wata ziyara a wata jami'a yake ce min, malam, yanzu a ɓangaren medicine, ya ce abin mamaki mata sun fi yawa. Yace yanzu fa mata karatu suke zunzurutu, suna karatu sosai na bokon da na addinin. A to ai gashi yanzu ma abin mamaki muna gani yar Gombe ta shiga gasar Qur'ani, ta zo na ɗaya a duniya. Wannan ya isa abin mamaki, ta zo wani ɗaya a duniya. Kun ga ashe wannan ya kamata ku yi gasa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisat, mutanafisun alqur'ani, mutanafisat kuma iktibasi. Ma'ana ku dage mata, ku yi ƙoƙari, ku mai da hankali cikin harkar ilimi da sana'a. Kar ku bari wasu yaudare ku, saka ku a cikin wasu ƙungiyoyi, a ziga ku, a raba mu da ku, a raba ku da iyayenku, a raba ku da al'ummanku, a raba ku da addininku, a raba ku da tarbiyyarku, a raba ku da hijabinku, a raba ku da al'ummanku da ƙabilanku da yarenku, a sa ku cikin wasu al'amari mara kyau. Haka muna fata samari, ko kuma dama ku kullum muna tare da ku, tunaninku da kwakwalenku suna nan muna bibiya. Saboda haka muna fata a ci gaba da yin wannan ƙoƙari. Allah ta'ala ya shiga lamarinmu, Allah kuma ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya tare mana tarbiyyar al'ummanmu. Allah kakka bari Wasu munanan, wasu mugayen mutane su lalata mana tunanin matasa, mazansu da mata. Allah ka sa wannan abu ya zama amfaninsa da za mu yi amfani da shi ya amfane mu a duniya da lahira. Allah kuma ya tsare mu daga inda za mu yi amfani da shi ya cutar da mu a duniya da lahira. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba da lada. Inda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.